Bidiyo da wayar hannu, ko kuma za a yi editing ɗin hoto ya koma kamar bidiyo. Yadda kuna ganin da wasu suna ɗora status na abin nan hoto ko kuma wani editing wanda an ka haɗa kamar irin na birthday ko kuma na group da sauransu. To yanzu za mu nuna muku yadda za ka yi amfani da wayarka ta hannu ka haɗa ka yi editing ɗin bidiyo, ko kuma a ce ka ƙirƙiri bidiyo wanda baka da shi ya kawai daga audio, waƙa ko audio, sai abin nan, sai hotonka. Za mu nuna muku ne yadda ake editing da Viva Video, wato application ɗin Viva Video. Wanda wannan shine application ɗin kamar yadda kuke gani hakan ga. Za mu ajiye muku link ɗin ne a cikin description domin ku shiga ku yi downloading ɗin. Idan kuka yi downloading ɗin, sai ku biyo mu daki daki kamar yadda za mu nuna muku yadda za a yi komai a ciki ne. Idan kuka shigo cikin shi kamar hakan ga, za ku gani wannan shine fuskar bidiyon ga yadda hakin nan ganin ƙasa za ku ga talla. Za ku ga talla, amma kuma nan farko shine fuskar bidiyo ɗin yadda za ta bayyana muku kenan. Kuma kamar yadda kuka gani, za ku ga yadda aka rubuta "edit image", wato gyara bidiyon ka, sai gaba kuma za ka ga slide showing. To amma yanzu bari mu nuna muku suwa ɗaya bayan ɗaya. Idan ka shigo ya buɗe ma, ka shiga inda aka rubuta edit video kamar hakan ga, sai ka jira shi. Misali, za ka zo ka ɗauki bidiyo inda kake son ka yi editing ɗinsa. Misali, kun ga wannan, gashi nan, wannan bidiyo ɗin gashi kamar hakan ga. Mun ɗauke shi, sai mu jira shi ya ƙara yin loading. To idan muka zo, kun gani ko, gashi ne yanzu wannan bidiyo ɗin da muka sako. Za mu iya yin playing ɗin ne mu ji yaya yanayin magana ta take. Bari mu ja.
Assalamu alaikum.
To kun gani ba yadda yake. To nan ga inda aka rubuta canvas, nan ne inda za mu canza mai abin nan, inda za mu canza mai ratio. Misali, muna son mu saka shi YouTube ne, to za mu gane 16 to 9. Idan muna son mu saka cikin TikTok ne, za mu gane 9 to 9 to 16. Idan muna son mu saka shi Instagram, za mu gane shi 4 to 5. To nan ne ga dai mu tabbatar da cewa mun zaɓa, ya danganta da inda za mu saka shi. Idan har muna son mu saka shi Instagram ne, direct za mu ga ma hoton Instagram, sannan kuma tare da ratio ɗi ne, sai mu zaɓa duk manhaja inda muke son mu saka shi, za mu ganta. To idan muna son mu saka shi abin nan yake da suna status ɗinmu na WhatsApp, to za mu zo inda na TikTok da shi da WhatsApp duka girman su ɗaya ne, shi za mu zaɓa, gashi nan ne yanga, sai mu yi. Amma mu tun yanzu muna son mu nuna muku ne. Kuma kun ga wannan bidiyo ɗin direct an ɗauko shi, an ɗauke shi da 16:19, wato na YouTube. Sai bari mu taɓa shi. Amma kai idan ka zo, bidiyon ka ya danganta da yadda tsayi ne yake da mai da yake. Tana iya yiwuwa amma ɗauke shi tsaye ne daidai na Instagram, to kana iya zaɓen duk abin da ake so ka saka shi. To idan ka zaɓa hakan ga, misali ya gani, bari mu muku misali, a ce kana saka shi TikTok kuma gashi daidai na YouTube ne. Ka taɓa hakan ga, misali ga yana alamar TikTok hakan ga, to sai ka zo ka canza mai ga background. Har tun da ka mai sai na TikTok haka, sama da ƙasa ɗin nan inda akwai alamar tsayi, gashi nan yayi wani irin abun nan, yayi kamar bucket. To kana son ka canza mai kala, ka saka wannan can ɗin ƙasa ɗin za ka sa mai kala, za ka iya sakawa hanga. Za ka iya zaɓen kowace irin kala kake so ka saka mai, kowace iri, ko idan a'a ba ma kala kake so ba. Nan sama za ka ga yadda aka rubuta su, ga su nan blur, wato shine alamar wannan ɗan blue blue ɗin. To idan kana son ka ɗauko hoto, gashi nan za ka gani daga gashi nan hoto. Za ka iya shiga nan ga wajen inda aka rubuta custom domin ka zaɓi hoton da kake so daga cikin abin nan ɗinka, daga cikin gallery ɗinka, ka saka shi a madadi ne. Yanzu misali bari mu ɗauko, bari mu sai mu zaɓi muku hoto ɗaya, sai mu zo mu saka, sai mu saka a madadi. Misali, bari mu saka wannan hoton, gashi nan. Yanzu yana yin loading. Kaga yanzu gashi nan mun saka hoto, ga bidiyo ɗinmu yana playing tsakiya, kuma gashi nan ƙasa da sama akwai hoto. Kaga ya shake madadin kenan wannan bidiyon inda za a gani, ko kuma madadin color ɗin da za mu saka. To kuma gaba akwai gradient, shi ma duka dai kaloli ne za ka zaɓa duk wanda kake so. Kuma idan kana son ka yi rubutu ne, ga su nan, za ka zaɓi kalar rubutun da kake so ka saka. To.
To idan ka gama zaɓen background ɗin da kake so, misali za ka zo inda ga an taɓa alama wannan abin nan, wannan kibiya ɗin, sai ka zaɓa ka kamar hakan ga. Har yanzu gashi nan mun dawo. To kuma yanzu a ce bidiyo ɗinka kana son, ba wai kana son ka ɗauka abin gane ba ne, ba kana son ka yi editing, kana yin editing ɗin, ba kana son ka ɗora shi gabaki ɗaya ba ne, kana son akwai inda ake son hagunce. To za ka shiga inda aka rubuta alamar trim, wato alama ta gaba, sai ka zaɓo iyakacin yadda ake so. Nan inda farko za ka rage, in kuma nan kana son da ƙarshe yadda nan ka rage, sai ka zaɓo iyakacin yadda ake so dai, iyakacin haka nan za ka yi. Ka gani, za ka yi a gangane nan, sai ka ɗai ƙara taɓa wannan kibiya ɗin domin ka tsayar da shi. Yanzu ka gani ko? Yanzu ka riga ka yi cutting ɗin ne. To yanzu kuma za ka zo kun wannan split ɗin da wannan deleting ɗin kamar suna kubule haka. Wannan idan ka ɗora bidiyo biyu ne za ka yi amfani da su ba. Nan kuma speed, idan aka ce speed, kana za ka yadda za ka ƙara ma bidiyo ɗinka gudu. Haka irin misali irin akwai inda za ka yanayin inda za ka yi editing ɗin bidiyo ɗinka, inda za a nuna abin nan reaction ɗin ne na cewa speed is over, cewar gashi nan kana nuna alamar cewa gudu speed ɗin yayi da sauri. Ko kuma irin inda za ka zo ko cikin fim, idan kuna kallo za ku ga inda za a kai inda za a yi tunani, sai ku ga mutum ya abu ya yi da sauri da sauri idan mutum zai yi tunani. To ta yadda za ku iya ƙara mai bidiyo ɗinku speed. Idan kuna son kuma ku sami slow motion, za ku yi bayar shi domin ku rage mai abin nan slow motion. Yanzu misali kun ga yana hanga, to bari yanzu mu ƙara mai speed ku gani. Gashi mun kai shi hanga, bari mu saka kibiya ɗin ku gani, bari ku gani. Kun gani ko? Gashi yanzu ya yi magana, amma saboda sauri ne ba mu ma ji me yake faɗa ba. Yanzu bari mu sa hito ku gani. Kun gani mun ƙisa ta wani masaki mun. Kun ji wannan shi kuma two yadda yake. Haka shi ma gashi yana da gudu, amma sai dai bai kai gudun four ba. Yanzu bari mu samu muku one kenan, wanda kamar shi ne dai in ce muku daidai ko jiya. Bari mu jiya.
Assalamu alaikum. Sunana Alƙasim, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Na gode.
Yawwa, to shi kuma kun ji yadda one ɗin yake. To idan kuma muna son mu rage mai gudu ne, ba zai kai ga haka nan ba, za mu iya zuwa misali mu saka shi wannan 0.5x ɗin nan, sai mu saka shi, bari ku jiya yadda zai yi.
Assalamu alaikum. Sunana Alƙasim, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Na gode.
Yawwa, to shi kuma wannan kun ga yadda yake, amma yanzu bari mu je mu saka shi normal ɗin speed ne, wato 1x. Idan muka zo nan kuma a ce muna son abin nan maganar da ake yi muna son mu kashe ta, ta daina yin magana, wato ya kasance cewar maganar da ake yi ko kuma waƙa ce ake cikin bidiyo ɗin mu muna son mu tsaishe ta, za mu taɓa wannan inda aka rubuta mute ɗin nan domin mu tsaida magana, wato kaga kenan mun hidda volume. Idan kuma muna son bar shi tare da waƙa ce ne ko kuma bidiyo ne, za mu kawai bar shi ne yana nan. Nan kuma za mu iya zuwa mu ya danganta yadda muke son abin nan volume ɗinmu. Shin volume ɗinmu gashi nan yana 100%? Shin muna son mu rage ƙarin ne? Za mu iya jawowa baya domin rage ƙara. Gashi nan ya danganta ga yadda adadin yadda muke so. Idan ma muna son mu ƙara ne, ƙara ta ƙara ƙara, gashi nan kamar hanga mun kashi 200 daga 100. Bari mu gani ƙara za ta ƙaru.
Assalamu alaikum. Sunana Alƙasim, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya.
Kun ga yanzu gashi nan ƙara ta ƙaru daga yadda take ɗazu. Bari mu bashi 200 ɗin, sai mu zo nan ga inda aka rubuta voice canza, wato yanda za ka canza abin nan muryarka, ka saka murya ta irin su Tom and Jerry, irin su wayannan wayanda ake gani ana sakawa cikin fim ɗin Indiya, irin su zaka ji ana cewa Kwarkwar Sinu ko kuma Fafarawa da sauransu, ko kuma ka saka muryar jariri. To za ka shiga nan ga inda voice canza ɗin domin ka canza. Haka idan ka zo za a nuna ma yana custom ɗin nan. To shi wannan na kuɗi ne, dole sai an biya. Irin shi ne na su Kwarkwar Sinu da sauransu. Nan kuma original sound, ainihin muryar take, wato nan kuma abin nan women sound, wato muryar mace za ka saka. Gashi kai ne namiji kana magana, amma kuma za a ji muryar mace. Kun ji ku ya yi yanayi da muryar mace.
Idan kuma ka saka nan ga na man, wato namiji, nan ne kuma gashi nan an ce talk to, wanda kamar irin su Tom and Jerry ne za ka ji. Haka ji yanayin muryar ya kuma gashi nan za a iya sa little girl, wato ƙaramar yarinya. Kuma za ka iya saka tsofo. To nan ne ga dai ya danganta ga idan kana son ka canza murya ɗinka. Idan kuma nan ka zo ka shiga nan ne ga beef ɗin nan na Premiere, ka biya kuɗin, an nuna ma muryoyin da ake so masu daɗi, ka zaɓa na ban dariya. Amma mu kuma tun da ba zai ba mu zo ma da mun zaɓi murya ba, mun zo ne kai mu nuna muku yadda ake editing ɗin. Za mu zaɓi ainihin murya ɗin mu, sai mu je mu ci gaba da amfani da ita, wato original voice. To wannan transition ɗin nan shi kuma, wannan transition ɗin nan shi ma za mu yi muku bayani ne a cikin bidiyo na gaba. Sai wannan adjust, wato yanayin yadda za ka iya sakawa. Kuna gani ana wani fim, za ku ga idan aka je tunani sai ku ga yanayi ya yi baƙi. To idan kana son ka canza ma bidiyo ɗinka yanayi ya koma ira hanga baƙi wani gefe, to za ka iya canzawa. Haka idan ka jawo ka riƙa saita wannan adjust ɗin, gashi nan, ka gani ko, suna su baka yanayin ka sa ma hotonka yanayin ja ko kuma baƙi da sauransu. Kun gani ko? Nan kamar gashi an je tunani kenan. Nan gashi mun yi yanayin cewar gashi nan kamar dai a ce ƙauye haka da sauransu. To dai yadda ake so ya danganta, za ka iya zaɓa ka tabbatar da cewa ka samu kala yadda ake so. Mu yanzu bari mu hito. Wannan dai daman ba shi ne ba, wannan ne ya kama yau, bari mu hito. Kuna gani ba? Idan ka abin nan ka ƙare da abin da kake yi, sai ka abin nan, sai ka fito.
Assalamu alaikum. Sunana Alƙasim.
Zaka idan ka zaɓi duk kalar da kake so, za ka iya hitowa, za ka iya applying ɗinta, sannan kuma ka hito. Kaga yanzu mun zaɓi kalar da muke. Kaga yanzu idan ka zaɓa, za ka iya zaɓa duk kowace irin kala kake so. Idan kana son ka yi baƙi da shi ko kuma wari ne, za ka iya zaɓawa. Yanzu haka yanzu mun hito. Yanzu kuma sai abin da ake ce ma watermark, wato irin kamar misali yanzu bari na muku misali da irin idan kana kallon fim ɗin Arewa irin su Kwana 90 da Gidan Badamasi, to za ka ga can saman bidiyon za ka ga bajin abin nan Arewa 24. Ko kuma idan kana kallon wani bidiyo a YouTube, can saman za ka ga logo ɗin mai wannan bidiyo ɗin. To yanzu idan ka shigo nan watermark, za ka iya yadda shi ka sa naka. Haka misali idan ka taɓa wannan abin nan watermark, haka nan remove watermark. Amma shi wannan gaskiya sai ka saka kuɗi zai yi, don yana da bib ɗin nan, yana da amfani da kuɗi. Da ka taɓa wannan alamar remove watermark, za ka iya hidda shi ya. Idan ka taɓa wannan custom watermark, za ka iya zuwa ka zaɓo hotonka. Shi kun gani ba sai da kuɗi ba, za a iya ba mu damar mu tafi mu ɗauko logo ɗinmu wanda muke so mu ɗora, wanda muke so mu ɗora. To ya yi danganta dai ga wanda ka ɗauko ka ɗora. Mu yanzu misali bari mu ɗauko wannan ku gani, mu muku misali dai. Haka idan muka ɗauko wannan, za mu iya ɗora shi nan ne, ga shi nan inda gehen bidiyo ɗinmu, ga shi nan ga za mu iya ɗora shi nan ne ga, saboda za mu iya ɗora shi nan ne ga yadda an ga bidiyon za a gane cewa namu ne. Sannan sai kuma abin nan na gaba inda za a nuna wannan shi kuma na ainihin nasu nan ga idan ka ƙara bidiyo ɗinka za a rubuta Viva Videos da ƙasa. To shi kuma idan kana son kan shi, shi ma sai ka saka kuɗi, ba wai za su bari kan shi ba. Gani ko? Ga shi ne yanzu na hidda wannan. Amma kuma saboda ya kasance cewar ba wai kowane application ne za su bari ka hidde shi ba ba tare da ka sa kuɗi ba. Don ni ma na yi tunanin cewa sai ka sa kuɗi, amma haga da yake wannan application ɗin na musamman ne, na download ne saboda kuwa na ajiye muku link ne cikin description, ku duba nan, kuma za ku samu link ɗin da za ku yi following ɗina a Instagram da Facebook da Twitter duka dai domin tambaya. Na ajiye muku shi domin ku. Sai idan ka ƙara saka logo ɗin, gashi nan ne ga logo ɗin wanda ka abun nan ka saka, gashi ka yi zooming ɗin iya sai da ake so ka ɗora ya sai ka ɗaya taɓa wannan kibiyar ta hannu alamar cewa kamar ka yi saving ta alamar ne. Hakan dole sai ka biya kuɗi za ka iya saka abin nan. To idan ka zo kuma ka wuce nan, Nan sai inda ake ce mara reverse, wato irin ja da baya. Na yi muku bayani ya ɗazu, kamar irin kana iya kana cikin fim za ku ga an yi tunani sai a ɗai jawo da reverse da baya. To wannan shine reverse ɗin, gashi nan. Gashi nan ga shi kuma za ka saka shi ya dinga, ka jira shi ɗan ɗauki lokaci iya adadin girman bidiyon ga iya ɗan daɗewar da zai yi, sai yadda zai dinga yin reverse, za a nuna cewa waje ɗaya tunani ne. Yanzu bari a saki muku bidiyo ku gani. Kun ga yanzu bidiyon bai yi magana ba saboda kasancewar cewar yana cikin yanayin abin nan reverse nan shi ne bai yi magana ba. Idan kuma kana so za ka iya so it is based on yadda kake so na ne.
Assalamu alaikum.
Kun ga yanzu gashi nan.
Sunana Alƙasim, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya.
Kun ga yanzu gashi nan mun hissa wannan reverse ɗin. Amma idan kuma kana so za ka iya sakawa. Sai na kuma rotate, yadda za ka juya shi hakan ga. Kun gani ko? Gashi nan yanzu an juya shi, an ka juya shi kuma hakan ga ya ƙara abin nan girma da abin nan. Bari a yi muku sai in muku gani.
Assalamu alaikum. Sunana Alƙasim, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Na gode.
Kun gani ko? Za ka iya juya shi da inda yadda ga dama. Ka gani, za ka iya juya shi hakan ga, za ka iya mai hakan, kuma za ka iya mai da shi ya tsaye. Sannan nan sai dan duplicate, shi kuma yadda za ka maishe shi ya rabu zuwa gida biyu ne. Wannan dangane da yadda za ka tsatsara gyaran wa'annan bidiyo ɗin naka ne. Yanzu sai abin da ya rage mata, za mu je wajen theme. Za mu je wajen theme. To idan aka ce theme irin hakan ga, idan bidiyo ɗinka bai kai ratio ɗin da ake so, bai kai girman bidiyo ɗinka ba, dole haka da ƙasa da sama akwai space. To idan ka sa theme shi kuma zai cike shi. To sannan kuma sai music. To yanzu dai a cikin wannan abin nan, haka yanzu muna da music yadda za ka saka waƙa ko kuma za ka yi sauran editing ɗinsu. Yanzu mun yi clip edit da themes, yanzu akwai music, text and F da sauran su filter da sauran su filter da ma dai sauransu waɗanda ba mu riga mun ka saka ba, mun ka abin nan ba. Kun ga yanzu a abin nan. To ƴan uwa, a nan ne za mu dakata saboda ba ma son bidiyon ya yi tsawo. Ga ana yi mana complain ana cewa bidiyon yana yin tsawo. Za mu dakata a nan ne ga. Amma kuma mai son ya samu ci gaban bidiyon koyon wannan editing ɗin, ya yi subscribing ɗin channel ɗin Alƙasim TV. Ba wai subscribing ɗin ne da muhimmanci bai tabbatar da cewa ya taɓa ƙararrawar sanarwa, saboda zaran ya taɓa ta, da zaran an ɗora wannan bidiyo ɗin kan YouTube, za a sanar da shi ya kan saman screen ɗinai, za a sanar da shi cewa Alƙasim TV ya ɗora wannan bidiyo ɗin. Wannan bidiyo ɗin na ɗaya da na biyu, wannan na ɗaya ne kuke kallo, na biyu ɗin mun riga mun yi shi ready, yana nan aje. Muna jiran dai akwai adadin like ɗin da muke so muga wannan bidiyo ɗin mun ya samu. Ko yau yau ne muka ga ya samu like 100, za mu ɗora muku abin nan, za mu ɗora muku ci gaba ne. Da saboda haka duk wanda ya kalli wannan bidiyo ɗin ya yi ƙoƙari ya yi like ɗin wannan bidiyo, ya yi ƙoƙari ya yi like ne, saboda idan ma da awa ɗaya ne da ɗora shi ma ga ya samu like 100, za mu yi ƙoƙari mu ga mun ɗora muku na biyu ɗi ne, saboda muna ganin ana yawan kallon bidiyo ɗinmu, amma kuma za mu ga mutum wanke sun kalla sama da wanke nawa dubbai dai mutane sun kalla, amma kuma sai mu zo mu ga da kyar an kasa samun like 20. To idan har aka samu like 100 ga wannan bidiyo ɗin ana yi ne, za mu sako na biyu ɗin ne. Ba wai za mu yi shi ba ne, daman yanzu da na ɗaya ɗin da na biyu ɗin mun riga da mun yi su har ma zuwa na ƙarshe da za a conclusion ɗin komai. Amma kuma muna so sai mun ga cewa wannan bidiyo ɗin ya samu like 1000. Mun gode da ziyartar channel ɗinmu tare da kallon bidiyo ɗinmu da yin subscribing. A cikin bidiyo na gaba za mu nuna muku menene wannan safe light ɗin da muka rufe muku, da wannan alama ta deleting menene suke nufi, da wannan ta transition ɗin yaya yake nufi. Sannan sai mu muku bayani akan duplicate da music da text and S da filter. Sannan kuma kada ku manta, nan ne yanga baya, nan ne yanga abun nan nan baya akwai alamar pro editor, slideshow, capture, video saver, effect da fax Da Selfie da Musician da Fif Editor da Fifin, dukansu za mu yi muku bayani yadda za ku yi da su, yadda za ku yi ku zo ku yi editing ɗin bidiyo ɗinku ya yi shawa kamar an yi da kwamfuta ko kuma da kyamara, kuma alhalin da wayar kuka yi. Za mu nuna muku yadda ake wannan editing saboda amfanin ku. Yi subscribing ɗin channel ɗin Alƙasim TV domin samun shirye-shirye masu matuƙar amfani irin waɗannan masu amfani da gare ku da sanin sirrin wayoyi da kwamfuta. Sannan ku yi ƙoƙari ku yi following ɗin Alƙasim TV abin a Instagram ɗin, ku yi following ɗin a Twitter domin tambaya, kuma ku yi like ɗin page ɗinmu a Instagram, abin nan a Facebook za ku gan shi Alƙasim TV. Mun gode da kallon wannan bidiyo ɗin, sai mun haɗe da ku a cikin bidiyo na biyu in Allah ya so, idan har like ɗinmu sun kai 100. Mun gode, mun gode.